Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Lahadi za a ji cewa shugaba Trump na Amurka ya ce Iran ta nuna alamun cewa a shirye take a yi yarjejeniya ko sasanci na dakatar da yaƙin, amma sharuɗanta ba su yi mishi ba zuwa yanzu. Rahotanni daga Iran din na cewa an kashe aƙalla mutum 15 a birnin Isfahan yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare ta sama. A Najeriya, ganin yadda rikicin shugabanci a jam'iyyar ADC ke neman zama wani tarnaki gare ta, wasu masana na ganin cewa ba banza ba da alamun wata makarkashiya.
Wani abu ne ake kisawa daga ƙasa, ana zargin ma akwai haɗin bakin 'yan jam'iyyar APC na ganin an taɗiye ita jam'iyyar ADC ɗin ma ta afka cikin rigima na shugabanci. Hakan zai rage kaifin ƙalubale da za su iya mata.
Har wa yau a Najeriya, al'ummar ɗan Sadau a jihar Zamfara sun ce an yi wa wata tawagar mutanen yankin da ke hanyar zuwa Gusau kasuwanci kwanton ɓauna duk da rakiyar jami'an tsaro, lamarin da ke ƙara sa musu fargaba.
Akwai mutum huɗu da suka rasa ransu. Za su kai mutum 20 waɗanda suka jikkata, waɗansu gudu ne sun faɗi ba su iya tashi, waɗansu kuma rauni ne na gudun da suka yi ta yi. Sun ɗauki sama da mutum 30 sun wuce da su.
To muna tafa kuma da karatun ɗaya daga cikin labaran gasar hikayata ta BBC Hausa. Sunana Muhammad Annur Muhammad. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump na Amurka ya yi barazanar ci gaba da kai hari kan babbar tashar fitar da mai waje ta Iran da ke tsibirin Kharg, kuma ya buƙaci ƙawayen Amurka da su tura jiragen ruwa na yaƙi domin kare mashigin Hormuz. Da yake magana a kafar yada labarai ta NBC, Mr. Trump ya ce harin da Amurka ta kai ya lalata yawancin tsibirin.
He said Tehran appeared ready to make a deal to end the conflict. But for him.
Wakilin BBC ya ce Trump ɗin ya ce Iran ta nuna alamar cewa shirye take da a tattauna domin kawo ƙarshen yaƙin, amma shi a wurinsa har yanzu yanayi ko sharaɗin bai kai yadda yake so ba. Masu sharhi dai sun ce kalamansa na nuna alamun faɗaɗa yaƙin, saɓanin kalamansa na farko cewa Amurka ta kai hari kan kayayyaki da wuraren soji ne kawai a tsibirin na Kharg. To Iran ɗin ta yi barazanar cewa za ta faɗaɗa yaƙin, inda ta yi kira ga haɗaɗɗiyar daular Larabawa da ta fara kwashe 'yan ƙasarta daga yankunan da ke kusa da tashoshin jiragen ruwa a Abu Dhabi da Dubai da kuma Fujairah. Yayin da rikicin ya shiga mako na uku, Iran ta ci gaba da harba muggan makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa akan kayayyaki da cibiyoyi na ƙasashen makwabtanta da kuma Isra'ila.
Despite 2 weeks of constant bombardment by the vastly superior
Wakilin BBC ya ce duk da ruwan bama bamai ba kakkauta a tsawon mako 2 na sojojin Amurka da suka fi ƙarfi ainin, Iran ta ci gaba da ƙaddamar da hare-hare na makami mai linzami da jiragen sama marasa matuƙa a kan ƙasashen Laraba makwabtanta da Isra'ila. Wani mai bayar da shawara na ofa na diplomasiya ga shugaban haɗaɗɗiyar daular Laraba ya mayar da martani da cewa ƙasarsa tana da 'yancin kare kanta, amma ta zaɓi ta ci gaba da amfani da hankali da kuma tunani. An ji fashewar bama-bamai a babban birnin Bahrain, Manama. Rahotanni daga Iran ɗin na cewa mutane akalla 15 ne aka kashe a wani hari da aka kai da makami mai linzami a birnin Isfahan na tsakiyar ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na Iran ɗin ya ce waɗanda aka kashe ma'aikata ne na wata masana'anta. Yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare, ana samun rahotannin sababbin hare-hare a babban birnin Iran ɗin, wato Tehran. To labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Jami'an tsaro a Iraki sun ce an kai harin jiragen sama marasa matuƙa akan wani sansanin sojin Amurka da ke kusa da filin jirgin sama na Baghdad. Rahotanni sun ce wuta ta tashi ganga-ganga a sansanin, amma ba a ji komai ba game da ko waɗanda suka jikkata ko kuma suka halaka. An kai harin ne 'yan sa'o'i bayan da ofishin jakadancin Amurka a Baghdad ɗin ya yi kira ga dukkanin Amurka da har yanzu suke Iraki su fice a take. An kai hari da jiragen sama marasa matuka a kan ofishin jakadancin na Amurka a shekaran jiya Juma'a. Ofishin ya ce ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke goyon bayan Iran suna kaiwa wuraren da ke da alaƙa da Amurka hari na makaman da makaman roka da kuma jiragen sama marasa matuka na a cikin Iraki. Ƙarin wasu mata uku na tawagar ƙwallon ƙafar mata ta Iran da suka nemi mafaka a Australia a makon da ya gabata a yanzu sun yanke shawarar komawa ƙasarsu.
The news that three more women have given up their humanitarian visas
Wakiliyar BBC ta ce labarin ƙarin mata uku sun haƙura da bizar da aka ba su ta jin ƙai babban abin damuwa ne ga masu raji a nan. A makon da ya gabata ma wata 'yar wasan ƙwallon ƙafar ita ma ta sauya shawara.
Ministan harkokin cikin gida na Australia Tony Burke ya ce gwamnatinsa za ta iya samar da damammaki ga matan na Iran, amma kuma ba za ta iya kawar da yanayin da ya sa 'yan ƙwallon mata suka yi wannan zaɓi na neman mafaka ba. Australia ta bayar da takardar izinin zama a ƙasar ta jin kai ga 'yan wasan ƙwallon ƙafar mata na Iran su bakwai da suka nemi mafaka a makon da ya wuce, inda suka ce suna fargabar a musguna musu idan suka koma gida bayan da suka ƙirera taken ƙasarsu a lokacin wani wasa na mata na cin kofin nahiyar Asiya. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaba Trump ya shaida a kafar talabijin ta Amurka ta NBC cewa Iran ta nuna tana son a yi sasanci, amma a cewarsa bai gamsu da sharuɗan ba. Ya ce harin da Amurka ta kai ranar Juma'a ya tarwatsa tsibirin Kharg, wadda muhimmiyar cibiyar da Iran ke fitar da mai ce. A nata ɓangaren kuma Iran ta ƙaddamar da hare-hare a sassan Gabas ta Tsakiya, inda Amurka ta yi kira ga 'yan ƙasarta da su gaggauta ficewa daga ƙasashen. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
A wata hira da ya yi da kafar NBC ta wayar tarho a ranar Asabar, Donald Trump ya ce Amurka tana son ƙulla yarjejeniya, amma shine a yanzu baya so, saboda bai gamsu da sharuɗanta ba, ko da yake ya ƙi bayyana sharuɗan da yake nufi. Mr. Trump ya ce buƙatar Iran na yin watsi da duk wani buri na mallakar makaman nukiliya dole ne ya kasance wani ɓangare na yarjejeniyar da za a cimma. A hirar Mr. Trump ya yi iƙirarin cewa ƙasashe da dama sun amince su tura jiragen ruwa na yaƙi zuwa mashigin Hormuz, amma ya ƙi bayyana sunayen ƙasashen. Masu sharhi sun ce kalaman na Mr. Trump sun ci karo da na baya, inda ya ce Amurka ta kai hari ne kawai kan sansanonin soji a tsibirin Kharg. A safiyar yau Lahadi, Iran ta yi lugudan makamai masu linzami a Isra'ila, waɗanda rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kakkaɓo. Haka ma Iran ta kai hare-hare sassan Gabas ta Tsakiya, yayin da Amurka ta fitar da wani gargaɗi ga 'yan ƙasarta su gaggauta ficewa ƙasashen. Saudiya ta ce ta harbo jirage mara matuƙa bakwai a Riyadh da kuma yankin gabashin ƙasar. Haka ma hukumomi a Dubai da Qatar sun ce sun yi nasarar daƙile wasu hare-hare na makamai masu linzami da jirage mara matuƙa daga Iran.
Awal Ahmad Janyau kenan da wannan rahoto. To sai kuma dambarwar siyasar Najeriya, inda a daidai lokacin da rikicin shugabanci ke karuwa a jam'iyyar hamayya ta ƙasar ta ADC, inda wani ɓangare na Nafi'u Bala ya kai kara a gaban kotu yana kalubalantar babban taron da jam'iyyar ta gudanar inda ta zaɓi Sanata David Mark a matsayin shugaba. Bangaren na David Mark ya nemi 'yan jam'iyyar da su yi watsi da wani bayani da ke cewa shugabancin jam'iyyar na tangal-tangal. Wannan dai na faruwa ne 'yan watanni kafin a soma yaƙin neman zaɓe a Najeriya. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Wannan dai na kama da wani matakin yayyafa ruwa kusa da darni domin hana wuta kamawa, inda jam'iyyar ta bayyana cewa har yanzu Sanata David Mark shine halastaccen shugaban jam'iyyar na ƙasa, yayin da Rauf Aregbesola ke kan matsayin da aka zaɓe shi na sakataren jam'iyyar ta ADC na ƙasa. Bayanin wanda sakataren watsa labaran jam'iyyar Bolaji Abdullahi ya fitar ya kuma karyata cewa kotun ta rusa babban taron jam'iyyar na ƙasa tare da shugabanninta, kasancewar har yanzu kotun bata ma so sauraron ƙarar da tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Gombe Nafi'u Bala shigar a gabanta ba, yana kalubalantar shugabancin Sanata David Mark da sauran mukarraban jam'iyyar. Faisal Kabir ɗaya ne daga masu magana da yawun jam'iyyar, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Akwai ƙara wadda idan baka tuna a baya Nafi'u Bala ya shigar yake kalubalantar shugabancin Sanata David Mark. To duba da hukunce-hukunce da aka yi tun daga na kotun koli da yake tabbatar da cewa kotu ba ta da hurumi na shiga abin da ya shafi shugabancin jam'iyya. Kuma ko da a satin da ya wuce akwai hukara da Umbacuku, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na ADC, ya kai jam'iyyar haɗaka ta ADC yana kalubalantar sabon shugabanci da aka yi, inda kotu ta gaya mar cewa ba shi da hurumi, shugabanci abu ne na jam'iyya, ya koma jam'iyya a sasanta. To shine sai jiya ita wannan kotun ta ɗauka ƙara ta ce mana a'a, tunda dai ma ba a fara yin maganar ba, mu koma ita wannan kotun ta farko da muka kai ƙara, wato kotun gwamnatin tarayya da ke nan Abuja da aka kai ƙarar mu, a fara sauraron wannan magana. Dan haka duk abin da wannan kotun ta yanke hukunci shine ba a ɗauko a kawo mata na. Dan haka ba ta da wani tasiri wannan ƙara.
Kazalika masana lamurin siyasa na kallon lamarin a matsayin wata kutun gwila daga waje. Farfesa Abubakar Kari malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Abuja.
Wato abin da yake faruwa ni a gani na kaman wani abu ne ake kisawa daga ƙasa.
Ana zargin ma akwai haɗin bakin 'yan jam'iyyar APC na ganin an taɗiye ita jam'iyyar ADC ɗin ma ta afka cikin rigima na shugabanci. Saboda hakan zai rage kaifin ƙalubale.